Ubangiji ce wala nabluwannakum, hakika za mu jarrabe ku bi shay'in min al-khawf, da wani abu na tsoro, wato zama na ɗarɗar, rashin security a ƙasashen ku, ta yadda ba kwa samun sukunin kaiwa da komowa daga wannan gari zuwa wancan gari don cin kasuwa ko sadar da zumunci cikin kwanciyar hankali. Bi shay'in min al-khawf kenan, wal ju'a, kuma za mu jarrabe ku da wani abu na yunwa, shi ne ya kasance an yi ƙarancin kayan abinci, wa naqasin min al-amwal, da tawayar dukiya, rugujewar tattalin arziki, ko ma bayan tattalin arziki na gwamnati ko wani ɗaiɗaikun jama'a, na ƙasa a matsayinta na ƙasa ko kuma ɗaiɗaikun jama'a 'yan kasuwa, wal anfusi, sannan da tawaya ta rayuka, shine mace-mace, saboda wata annoba, saboda wata kwalara, saboda sankarau, saboda duk wata musiba da Allah ya ga dama wanda zai ɗauki rayuwar waɗansu a ciki. Wasamarat, da tawaya kuma ta dangin kayan noma, ƙarancin kayan ga cewa inda da ake noma mai yawa a samu amfanin gona mai yawa, sai ya kasance yanzu a noma wannan wurin amma abin da za a samu bai kai da ba. Allah ce duk zan jarrabe ku da wannan. Wa Bashir sabirin, amma kai manzon Allah kai bishara ga waɗanda suke masu haƙuri. Su wane ne masu haƙuri? Allazina idza asabatuhum musibatu, su ne waɗanda lokacin da duk wata musiba ta same su, qalu, sai su rinka cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, lalle mu mallakar Allah ne, wa inna, kuma lalle mu ilaihi raji'un, ya zuwa gare shi za mu koma subhanahu wa ta'ala. Mallakarsa ne, haka ya so ya zartar da al'amari ta tare da mu. Allah ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah, irin waɗannan suna da salawatun min rabbihim, wato yabo daga wurin ubangijinsu, wa rahama, da kuma rahama shine jin kan Ubangiji. Wa ulaika humul muhtadun, lalle kuma irin waɗannan wato su ne shiryayyu. Waɗansu malamai suka fassara a shay'in min al-khawf wal ju' da waɗansu abin da ba wannan ba. Akwai fassara ta biyu, akwai fassara ta uku, amma duk ba su ne zahirin fassara ba. Zahirin fassara shine abin da muka faɗa. Wato Ubangiji ta'ala zai jarraba mutane da tsoro, da yunwa, da ƙarancin kayan abinci, da yawan mutuwa, da kare tattalin arziki da sauransu. Waɗannan yayi alkawalin jarraba mutane. Jarraba da Allah ke wa mutane ba shi ke nuna baya son su. Da akwai waɗanda suke da jahilci, in ya ga kansa cikin talauci sai ya ɗauka ya yana sallah kuma yake cikin talauci. Ya kamata ya tunda yana sallah ya samu kuɗi. Ita ko sallah ba a nan ake biya ba, a lahira ake biya da gidan aljanna. Da hurul ili, jannatin arduha samawati wal ard wa iddat lil muttaqin. Ba da nairori za a biya kuɗin sallah. Ko mutum yayi azumi, yayi azumi bai samu kuɗi ba, yayi sallan ya hada da azumin ya hada da waye duk bai samu komai ba, ko ba ɗauke shi aiki ba, ko ma ƙarshe ma an kore shi daga aiki, ko ya je ya faɗa a jaraba, sai ga to shi riko da addinin bai jawo masa, ya riƙe addinin kuma sai wahala yake ta. To kaga wannan ya jahilci Ubangiji. Inda ya fahimci hikimomin Ubangiji, kuma inda a ce yana almajirci ƙarƙashin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da bai samu kansa cikin wannan ba. Umar dan Khattab ya je ziyarar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah na kishin gida akan wasu tabarma, da Umar ya shigo sai manzon Allah ya tashi. Sai Umar ya ga zanen da ke jikin wannan tabarmar ya fito a fatar jikin manzon Allah. Yace manzon Allah kai ne Allah ya fi ƙauna a duk duniyar nan. Cikin halittar Allah gaba ɗaya kai ne shugaban. Ga Kisra sarkin Farisawa, ga Kaisar sarkin daular Romawa, suna kwantawa su yi birgima su tashi cikin zinari da azurfa da alhariri da zabarjadi da kayan ado da kayan alatu, amma kuma sai kana manzon Allah gashi kana kan tabarma ta kaba har zanenta yana bayyana a jikin fatar ka. Sai manzon Allah ya ce aw fi shakkin anta ibn al-Khattab, ulaika qaumun ujjidat lahum tayyibatuhum fi hayatihim ad-dunya.
Allah.
Yace shakka kake ne, waɗancan waɗansu mutane ne rabansu na lahira aka kawo musu a nan su cinye, rabansu na can aka ɗauko aka ba su a nan su cinye. Yace mu kuma namun yana can. Ba shi sa manzon Allah ya ce kar ku ci a akwati na zinari ko tangaran ɗin zinari, kar ku sha a kofi na zinari ko tangaran ɗin zinari, fa inna ma hiya lahum fid dunya wa lakum fil akhirah. Anan kafirai ne za su sha da wannan, ku kuma a lahira za su sha da wannan. An haramta muku sha a nan gurin zinari da azurfa. To kaga idan mutum ya fahimci wannan za a gani. Idan mutum ya fahimci za a yi wata biyu gidan manzon Allah, in ja Aisha matarsa, za a yi wata biyu ba a kunna garwashin wuta ba, sai dai a ci dabino a sha ruwa. Wata amaryar ka ce za ta yanzu yanzu ka ce wai wani a sha dabino da ruwa. Dabino da ruwa wata biyu a gidan manzon Allah. Haka Aisha ta ce Dabino da ruwa. Waɗansu sahabbai suka ce ba mu fara koshi ba sai da aka yi yaƙin Khaibar. Shekara 7 suka yi da yin hijira, ba a fara koshi ba sai a yaƙin Khaibar. Ma'ana shekara 7 din ana irin kadaran kada han. Ma'ana dai a sa a baka yafi a rataya. Shine abin da aka riƙa yi fa. Baya Buba fallasa. Ka dan samu abincin ka cike da ruwa. Kuma ka kwanta barci da wuri, barci ya ɗauke ka. Haka suke yi fa. Har sai da aka yi yaƙin Khaibar suka fara koshi. Domin duk Allah baya son su. Annabawan da aka kashe, Allah baya son su. Annabawan da aka tilasta su hijira suka bar garin su. Aka rinka ƙoƙarin kashe su, irin su Annabi Isa alaihi salam da sauransu. Duk Allah baya ƙauna su yasa su cikin wannan halin. To amma abin da ake kira jarrabawa kenan, wala nablu wannan alkawalin da Allah ya jarrabe mu. Jarraba ba wai sai kana da'a ba, kana da'a din baka da'a duk za a jarrabe ka. Bari ma wanda yake da'a shi aka fi jarraba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin hadisin Abu Dawud at-Tayalisi, ya ce ashaddu an-nasi bala'an al-anbiya, wanda aka fi jarraba cikin mutane su ne annabawa. Thumma al-amsal fal amsal, sannan waɗanda suke kwatanta tafarkin su, sannan masu kwaikwayon waɗannan. Hatta yubtala ar-rajulu ala qadar dinihi, ana jarrabar mutum a gwargwadon riko da addininsa. Fa in kana salbat dini ishtadda bala, idan mutum yana da riko da addini ba sako sako ba, jarrabar da za a yi masa sai ta fita kowa yawa. Kaji fa, in ka riƙe da ƙarfi sai a jarrabe ka da yawa. Wa in kana fi dinihi riqqa, in a cikin addinin sa akwai sako sako, ubtiliya ala hasabi zalika, sai a jarrabe shi jarraba ta sako sako ba mai tsanani ba, kada zai yarda, kar ya fasa. Yana sahun gaba sahun gaba, wata rana aka gaishe a sahun baya, wata rana aka gaishe a wajen masallaci. Sai ta an ba shi shekara 2 ko 3 kullum yana sahun gaba, kuma kaga wata rana yana sahun baya, wata rana a waje. Lamari ya lalace, kana je wata rana ba a sani ba ko ba zai zo ma. Sai a jarrabu mutum gwargwadon imaninsa, gwargwadon aqidarsa. Fama yabrahu al-bala'u bil abdi hatta yamsiya ala al-ardi wa ma alayhi khati'a. Manzo Allah ce jarraba ba za ta gushe ba gabawa har sai ya zo yana tafiya akan kasa babu zunubi ko ɗaya akan. Da talaucin, da wahalar, da kwana da yunwar, da layin man fetur, da taransifa a kai ka ƙauye, da faɗuwa a jarabawa, da saki uku lokaci guda ki sha wahala, da menene, duk sai kankare zunubin da mutum ya ɗauka bai sani. Har mutum ya rinka yawo akan kasa shi bai sani ba, tabbas yake ba da zunubi. Duk wannan bala'in da Allah ya jarrabe shi shi sun kankare zunubi. To sai na mana damuwa dan ba mu da kuɗi, sai na mana damuwa dan ba mu da wani sai zauna baya da koko ba ne cikin talauci, kuma ya kasa hakura, duk wanda ya wuce ya zage shi. In ya ga wata mota ya ce ya Allah ko kamar wannan, wani ya ce kai duniyan nan da ya rakiya maka yi, to kuka rako. Duk wannan yana cikin maganganun irin wanda ba su dace ba musulmi ya faɗe su. Duk wanda ya fahimci Allah ba zai faɗi wannan maganganun ba. Jarraba ce Allah so jarrabe ku don ya baka ba. Wa Bashir sabirin, yi bishara ga waɗanda suke haƙuri, don ba abin da ya fi haƙuri daɗi. Yi bishara gare su. Duk kuma jarrabar da ta zo maka in kai haƙuri sai ka ga gudun ta ya zo watan wata rana. Wala rubba nazilatin yadhiqu biha al-fata zar'an wa inda Allah minha al-makhraju daqat falamma istahkamat halaqatuha furijat wa kuntu azunnuha la tufraj. Wani ke cewa inni ra'aytu wa fil ayyami tajribatun lis-sabri aqibatan mahmudat al-athari wa qalla man jadda fi amrin tatallabahu wastashaba as-sabra illa faza bil-zafar. Yace na gwada rayuwa, ina da ƙwarewa a cikin rayuwa, cikin rayuwa na samu darasi da yawa. Lisabri aqibatun mahmudatul asri, lalle haƙuri yana da akiba mai kyau wanda mutum zai yi godiya da ya haƙuri din da ya godewa Allah ma da ya sa shi. Ke wa kallan man jadda fi amrin tatallabahu, kaɗan da cikin mutanen da za su yi haƙuri su yi ƙoƙari wajen neman abin da suke nema, suna ƙoƙari da himma, wastasaba sabra, kuma ya lizinci haƙuri, illa faza bi zafari, kan sai ya ci nasara. In dai kai haƙuri za ka ci nasara, in ka sai haƙuri sai a barka. Amma ragwaye su ne masu buga ƙofa sau ɗaya don ba buɗe ba sai ya sa ki ya tafi. Wani zai buga su dubu, in ya san in yi 1000 za a buɗe sai ya ƙara 1000, sai a buɗe da tafiya shi ba, ko ba haka ba? Wanda bai haƙuri kuma sai ya tafi sa. A Abdullahi da Abba take cewa nakan je ƙofar wani sahabi cikin sabon manzon Allah lokacin azhar, ga iska na tasowa, Inda zan tsaya a gidana in ce masa ya zo ya karantar da ni hadisi, zai karantar da ni, amma sai in je ƙofar gidansa yana barcin rana, in ce kar a tashe shi, in zauna ga kura ga iska ga zafin rana, har sai ya tashi dan gidan damarsa ya fito. Yanzu ne ce haba dan gidan baffan manzon Allah, yanzu ba za ka aika mun zo in karantar da kai? Bai ce a haka ce mu yi. Wa yake wannan yanzu? Gawa muke duk wanda gani da calculator a hannu saboda sauri muke inda nan mu ga sakamakon, ko ba haka ba ne ba? Allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Umar dan Khattab, ko da ke kafin mu je kan Umar dan Khattab, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa cikin hadisi riwayar Muslim, ma min muslimin tusibuhu musibatu, babu wani musulmi da musiba za ta same shi, fa yaqulu ma amarahu Allah, ya faɗi abin da Allah ya umarce shi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wato ya faɗi wannan kalma, Allahumma ajirni fi musibati, ya ƙara da wannan kenan, wa akhlif li khairan minha, wato ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Ba wanda musiba za ta same shi ya faɗi wannan illa akhlafa Allahu lahu khairan minha. Abinda Allah zai musanya masa da shi ko wanda ka rasa. Wannan hadisi Ummu Salma ta rawaito, qalat tace falamma mata Abu Salama, yayin da Abu Salama ya rasu, qultu sai nace ayyul muslimina khairun min Abu Salama, to cikin musulmi waye kuma wanda ya fi Abu Salama? Tana ce gashi dai manzo Allah ya faɗa, ya ce in ce kaza, amma yanzu idan na ce wa za a bani wanda ya fi Abu Salama? Awwalu baitin hadara ila rasulillahi, farkon gida, farkon family din da suka yi wa suka fara yin hijira wajen manzon Allah bayan ya dawo Madina, ai shine gidan Abu Salma. Yo waye ji cikin musulmai awwalul muhajirin? Abin da ta faɗa ke. Thumma inni qultuha, tace amma tare da haka tunda manzon Allah ya ce a ce sun ci gaba da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khayran minha, fa akhlafa Allahu li rasulallah, tace sai Allah ya maye mun gurbi da manzon Allah. Kaga tabbas kuwa ya fi Abu Salma. Qalat arsala ilayya rasulullahi Hatib ibn Abi Balta'a yakhtubni lahu, manzon Allah sai turo mun dan aike shine Hatib ibn Abi Balta'a dan ya zo ya nemi aure na a matsayin wakili ne shi na manzon Allah. Haka tace. Fa qalat tace inna li bintan wa ana ghayurun, fa amma ibnatuha fa naɗu Allah an yughniyaha anha wa ad'u Allah an yuzhiba bil ghaira. Sai ta ba da uzuri ta cewa tana da 'ya'ya, bayan tana da 'ya'ya tana da tsananin kishi, bayan tana da tsananin kishi. A riwayar Imam Ahmad bin Hanbal tana da shekaru. Wato sai ta faɗi uzuri guda uku. Manzo Allah ce in dai maganar 'ya'ya ne, 'ya'yan ki 'ya'yana ne, in maganar shekaru ne, an ma ba na yau ba ne ba, maganar kishi ko ya Allah ya tafiyar miki da kishi. Ya roki Allah ya tafiyar mata da kishi, sai aka huta, sai ya aure ta sallallahu alaihi wasallam. To kaga annan ga wata ta jarraba wannan addu'ar ta ga ta ci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Umar dan Khattab yake cewa ma dalla ni'mal himlani wal alawa, ni'mal himlani wal alawa, ma dalla, ban san da me zan fassara shi ba, da kaya guda biyu tare da na ɗori. Alhimlani dai a larabci shine lokacin da ka ɗora wa jaki kaya ko ka ɗora wa doki kaya, ai yawanci kakan ɗora ne ga wani rabi a damanka ga wani rabi a hagunka, wata igiya na ɗaure da su ko taiki na ɗauke da su ko tali na ɗauke da su, ko ba haka ba? Na nan gurin sunansa himlu, na nan ma sunansa himlu. Dame guda biyu. To a wani lokacin ba dame ba ne, dan ba a cewa dame sai in gero ne ko masara ce ko yawwa, shi yasa ni ba ban ce dan muna guda biyu ba. Madalla da laftu guda biyu, idan ka ce ai laftu ya ɗauki duka biyun, da na dama da na hagu ce, ko ba haka ba? Kun dai fahimci yaran, ku je ku fassara da duk abin da kuke so ku fassara. To al'alawa kuma shine bayan ga kayan nan ga kayan nan, wani lokacin sai mutum ya zauna a tsakiya kuma sai ya ɗora wani a gabansa. To shine al'alawatu a larabci. Umar dan Khattab da ya karanta wannan aya, wa Bashir sabirin allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Sai ce ni'mal himlani wal alawatu. Al-himlani da yake nufi ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmatun, kaga nan kaya nan kaya ke.
Wal alawatu wa ulaika humul muhtaduna. Kun fahimta ai? Haka Umar ɗan Khattab ya fassara. To kaga wannan ya nuna salawatun daban, rahmatun daban. Rahama dai rahama, kowa ya san rahama, jin kai. Salawat shine Ubangiji ta'ala ya rinka yabanka a fadarsa ta mala'iku. Dan salatullahi shine sana'uhu ala al-abdi fi mala'il a'la. Al-alawa kuma shine wa ulaika humul muhtadun. Waɗanda su ne shiryayyu. Kaga a sakamakon haƙuri sai a baka wannan sakamakon guda uku: ga salawatun min Allah, ga rahama, ga kuma kai kana cikin shiryayyu, wa ulaika humul muhtadun.